Abubuwan da suka faru a tarihi na wannan rana ta 6 ga watan Ramadan shine a shekara ta 72 Al-Fatih Muhammad ibn Qasim Al-Thaqafi ya samu buɗe garin Sind, wanda ƙasar Sind ita ce ƙasar Pakistan a wannan lokaci yanzu. Bilad Sind suna ƙarƙashin jagorancin sarkinsu wanda yake Dahir. To suna da ruwa da yake keta ta yankinsu. To sojoji na musabanan jirgin musulmi ya zo wucewa a wannan yanki, sai suka tare wannan jirgi, suka kwashe gwalagwalai, suka kwashe dukiya, suka kama matan musulmai a matsayin bayi a gare su ba tare da an yi wani yaƙi ba. A lokacin mulki ne na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Waɗannan mata suna cikin wannan jirgi da aka kama su, sai suka yekuwa suna cewa, "Ya kai Hajjaj, ka kawo mana ɗauki." Wannan kiran da suke yi, sai a gaya ma Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi cewa ga abin da ya samu matan musulmi a ƙarƙashin jagorancin sarki Dahir, ya kama su ya mai da su bayi. Da haka tun da suka kira sunan Hajjaj, ya ce shi kuma ya rantse da Allah sai ya kwato su, sannan kuma sai ya yaƙi wannan gari na Sindi. To a wannan rana ta 6 ga watan Ramadan a shekara ta 72 ya tura jagora Alqasim Muhammad Al-Fatih Muhammad ibn Qasim Al-Thaqafi cewa ya je ya jagoranci musulmi a wannan waje. A lokacin wannan jagora shekararsa 17 dududu a duniya, amma da wannan ƙarfin halin da musulmi suke da shi ya jagoranci mutane aka je buɗe wannan gari. Ya tafi da sojojinsa waɗanda suka je aka yi wannan yaƙi da su har mutum 12,000, shine kwamandan su a wannan yaƙi. Ya fara kafa sansanin sojojinsa a wani gari da aka ce ma Shiraz. A Shiraz aka fara tsaye da sojoji, aka kafa su da domin tunkarar wannan ƙasa ta Sind don a je a kwato waɗannan mata, sannan kuma a shigar da musulunci a wannan yanki din. Wannan yaƙi an ci gaba da yin sa bayan da shi Al-Fatih Muhammad ibn Al-Qasim ya shiga wannan gari, da ya je wajen kogin nan na Dahdahawo, a nan ya tsaya da sojojinsa ya keta wannan gada ɗin, ya shiga tsawon kwana 7 ana gumurzu na yaƙi tsakanin sojojin musulmai da kuma sojojin Sind, wanda a wannan rana Allah ta'ala sa ranar 6 ga wata aka tabbatar da wannan ƙarshen yaƙi, kuma aka ci garin da yaƙi, musulunci ya kafa daula a wannan ƙasa ɗin. Tun daga lokacin da suka zo daidai wani waje da ake ce ma Makran, gari ne a daga nan ya fara raba sojojinsa cewa wasu su zama suna dama, wasu na ɓangaren hagu, wasu kuma su tsaya a baya, wasu kuma su zama sun tinkari faɗan. In ya so duk abin da suka tinkara cikin sojoji 12,000 nan na bayan za su suna supporting, suna ƙara musu ƙarfin gwiwa, suna ƙara taimakawa har ya zama cewa an shiga cikin wannan gari din. To lokacin da suka zo wannan gogin na da dawo, a nan suka tafiyar da dubarunsu, kuma sannan suka shigar da musulunci a cikin wannan gari, har shi wannan sarki Dahir ya zama cewa an karya shi, an kwato waɗannan mata na musulmai, sa'annan kuma an shigar da addinin musulunci a cikin Bilad Sind. Duka dai a cikin wannan rana ta 6 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 72 bayan hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Darussan da zamu ɗauka a cikin wannan shine Hajjaj kowa san shi da zafi da kuma danniya a matsayinsa na jagora na musulmai, amma da aka kama matan musulmai suka nemi cetonsa da agajinsa, ya rantsi da Allah sai ya kwato su, sa'annan kuma sai ya shigar da musulunci wannan garin. Abin mamaki shine jagoran da aka sa ya je yaƙi wannan tawaga ɗin gaba ɗaya, Muhammad al-Qasim al-Fatih, shekararsa 17. Ku duba irin zuciya da musulmi suke da ita da ƙarfin tunani da kuma iya jagoranci. Ƙaramin yaro, amma ku duba daula babba irin Bilad Sind, haka ya je shigar da musulunci cikinta, aka kuma samu nasara. To da haka ba ƙarancin shekaru ba ne ke ba da idara ba, a'a, ƙwarewa da sanin technicalities na tafiyar da al'amura suna sa ko da ƙaramin yaro ne ya zama jagora gare ku kuma a samu nasara, kamar da aka samu wannan babban al'amari a musulunci a wannan rana ta 6 ga watan Ramadan, aka shigar da musulunci a wannan yanki na Sind, kuma aka kwato matan da suka kama tare da gwalagwalansu da dukiyoyinsu da kuɗaɗe da duka wannan sarki na Dahir ya ƙwace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.